Mu alhamdulillah dukkaninmu kanmu a haɗe yake da duk musulmi, amma su kaɗai suka ware. Shi yasa a yanzu matsalan wai a haɗu ba fa mu ne muke da matsala ba, a'a su ne. Su suka zo suka zage mu, suka kafirta mu, suka gudu suka bar mu. To kaga su ya kamata su dawo su same mu a yanda muke. Shi yasa har yanzu in da mu tashi mu bi su gudu lasi. Domin ba yanda za a haɗa da la ilaha illallah da salati wa annabi da istighfari da zage-zage, ba zai yi ba. Kwanan nan malamin su ya ce in ba a karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta littattafan malaman su ya ce to me za su karanta a addini? Ba su da abin da za su karanta. Na ce wala ya manta da alqur'ani? Ƙararai ya manta da alqur'ani? Yace wallahi in ba su karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta kitabut tauhid, me yasa kitabut tauhid kafirta muni? Shi yasa da kuke ganin ake ta samun matsala. Mu alhamdulillah dukkaninmu kanmu a haɗe yake da duk musulmi, amma su kaɗai suka ware. Shi yasa a yanzu matsalan wai a haɗu ba fa mu ne muke da matsala ba, a'a su ne. Su suka zo suka zage mu, suka kafirta mu, suka gudu suka bar mu. To kaga su ya kamata su dawo su same mu a yanda muke. Shi yasa har yanzu in da mu tashi mu bi su gudu lasi. Domin ba yanda za a haɗa da la ilaha illallah da salati wa annabi da istighfari da zage-zage, ba zai yi ba. Alhamdulillah zai wahala ka ga batijjani ko sufi ko wani ɗariƙa yake ya je ya shiga karatun boko bai da background na addini. Sai da duk ɗan zawiya, to a zawiya abin da yaro yake fara buɗe baki da shi shine zikiri. Kuma alhamdulillah in wannan karama ce to ta ishe mu. Dukkanmu da kalmar la ilaha illallah muka buɗe baki. An fahimta? To wannan zikirin da shi aka tashi, kuma an tashi da karatun alkur'ani. Yanzu nan qur'ani ake ta ji ta ko ta ina. To haka duk ɗan zawiya yake. Na biyu kuma sai sallah akan jam'i, domin a ƙofar gidansu akwai masallaci. Duk ɗan zawiya haka yake. Na uku sai karatun alkur'ani, sai son manzon Allah. Duka a haka aka tashi. To alhamdulillah wannan kun same shi for granted, kyauta ne. Kyauta ne, dan babu wani baiwa da wani mutum da falalansa. Alhamdulillah mun samu alkhairin. To yanzu abin da ya rage mana, gashi an zo ana karatun boko. Shin za mu ci gaba da jin muna rayuwar zawiya ne har yanzu? Ko kuma za mu karo da fikiran mu ne da muka samu a boko mu ci gaba da yi? Za ka je kana boko ne, kana tafiya, kana sunkuyawa, sai wani ya zo ya hau kanka ya ɗakale ka. Mun zo za mu yi taron maulidi, a ce ba za ku yi ba, ku watse. Sai ta ba ku yi ba ku subhanallah. Sai mu watse? Haka za mu rayu? Za a zo duk inda aka yi, wai kawai wai in kai salatul fati ya zama abin kyama, sai ka ce ba za ka yi ba saboda wani. Da a zo a lokacin da shi yana nan yana irin nasa sirkullan yana nan. Kwanan nan malamin su ya ce in ba a karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta littattafan malaman su ya ce to me za su karanta a addini? Ba su da abin da za su karanta. Na ce wala ya manta da alqur'ani? Ƙararai ya manta da alqur'ani? Yace wallahi in ba su karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta kitabut tauhid, me yasa kitabut tauhid kafirta muni? Shi yasa da kuke ganin ake ta samun matsala. Mu alhamdulillah dukkaninmu kanmu a haɗe yake da duk musulmi, amma su kaɗai suka ware. Shi yasa a yanzu matsalan wai a haɗu ba fa mu ne muke da matsala ba, a'a su ne. Su suka zo suka zage mu, suka kafirta mu, suka gudu suka bar mu. To kaga su ya kamata su dawo su same mu a yanda muke. Shi yasa har yanzu in da mu tashi mu bi su gudu lasi. Domin ba yanda za a haɗa da la ilaha illallah da salati wa annabi da istighfari da zage-zage, ba zai yi ba. Kana zaman wurdi suna zaman dandali, ba zai yi ba. To abin da nake so in ja hankalinmu shine mu mayar da kwakwalenmu ta zamani. Malamai suna ce durma az-zamani haythu ma dara. Duk yanda kaga zamani ya juya, to kai ma ka juya. Wadda harbin nasi kullab, zamani yana caccanzawa. To abin da ya kamata a yanzu shine muna jin shu'ur, ash-shu'ur bil itizaz. Kar ka ji wai kai a matsayinka na batijjani kana jin koma baya. Ka ji cewa da yancin ka kake. In banda ka babu yanda za a ce gari kaman Bauchi a ce wata mace za ta hana mu yin maulidi dan Allah ya bata mukami. Wannan ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Wanda gwamnatin ƙasa federal suna ba da hutu na gabaki ɗaya ƙasa, har a Enugu ana hutu, a Akwa Ibom ana hutu, a Ebonyi ana hutu.
Sai a garin Bauchi yanda kunzumin masoya manzo Allah suke. Kun san me laifin mu? Shine kuma baya, ja da baya. Zaka je ka ga lakcarori guda 30 a makaranta, musulman cikin su guda 20, a 20 ɗin nan 13 ga baki ɗayan su tijjanawa ne, amma ba su wazifa a cikin makarantar, kuma ba sa tattaunawa da ɗaliban, sannan ba sa bibiyan haƙƙinsu. Wannan matsalolin da ake samu mafi girman sa laifin lakcarorinmu da suke cikin jami'o'i da yawa haka ne, sai sun nesanta da ɗalibansu. Bayan da za a yi a tafiyan musulunci a yau, Najeriya ɗin nan kowa na da haƙƙi, kowa na da ‘yanci, kowa yana da shi. Kirista baraka na shi worship ɗinsa ba, kowa na hana Kirista ba zai yiwu ba. Ba yankinsu ba ne nan, ba garinsu ba ne nan, jami'an kanta ba sunansu ba ne, ba su suke da majority ba, kuma ba wajen addinin. Amma alhamdulillah, saboda musulunci adali ne, ya ce su yi addininsu. Manzo Allah ya bar Yahuda a Madina sun zauna tsawon lokaci, bai cutar da su ba. Menene to mu laifin mu a yau da suke neman sai sun cutar da mu, sai sun hana mu zaman lafiya, sai sun ci amanan mu? Wannan kaga son zuciya ne. Saka to muna ba wa mutane shawari, wayannan mutane ba adalai ba ne, kuma ba za su muku adalci ba, amma ku za ku nema wa kanku yanci ta hanyar abu ɗaya, shine ku ji cewa kuna da wujdani. Ma'ana ku ji cewa ku ɗin nan kuna da wujdani. MSS dukkanin ƙungiyar musulmi ne, kowane musulmi MSS ne, ba a ce sai dan izala ba, ba a ce kaza ba. Kuma in sun ce MSS ma tana da wani doka ne, dokan nan ɗaya ne, malikiya ne, ash'ariya. Musuluncin Najeriya an gina shi akan malikanci. Me yasa to a masallatin ba malikancin ake yi ba? An gina shi ne akan ash'ariyanci. Me yasa a makarantunmu ba ash'ariyancin ake yi ba? Amma duk mun yi shiru mun ba su. Ko kotu ne ba wani alƙalin da ya ce maka to ni barin maka hukunci da sunna, a'a, malikiya. Me ya malika suka ce shine wajen hukunci a kotu. Duk kotun musuluncin Najeriya haka ne. To amma mun yi rauni, mun yi sako-sako. Saka muna kira ga yan uwa, na farko a yanzu kowa ya ji a ransa a duk inda nake ni ambasadan manzan Allah ne, kuma ni ɗin nan muridin Shehu Tijjani ne, ni kuma almajirin Shehu Ibrahim. Kar ka yadda ko da wasa ka ji a ranka wai kai ba haka ba ne, ka narki, to shikenan Allah lalata ka. Ka ji a ranka ina da wa'inda nake isar da saƙon su. Wannan yana ci abin da ya sa baraka da abubuwa marasa kyau ba, baraka na abubuwan da za a zagi addinin ka ba, domin kana masala addinin ne, ba za ka abin da za a zagi shehunanka ba. Da yawa ne kan ga kiyayyen wanda suke saka hotunan Shehu radiyallahu anhu kuma suna abubuwan banza. Saboda me yasa? Suna yi ne dan a zage shi. Idan dan soyayya ne sai su saka na iyayensu, su je su ɗauko kwalban giya su yi hoto da shi. Saboda me yasa? Suna son aibi iyayensu, sai su yi hoto da kwalban giyan iyayensu. Amma a ga yanda yanzu kuka fito makarantar nan, ga wasu suna tare da identity na Shehu radiyallahu anhu. Wannan yana nuna cewa a ga muridan Shehu radiyallahu anhu, ka duba irin shigansu da tsaftar su, su ne kaza, su ne kaza. Kaga wannan sai ya sa mu wani ma kwaɗayin abu. Ba zan manta ba, kullum ina yawan maimaita, lokacin muna digiri, abin da ya ban mamaki,